Da faɗi, wa za ya haramta halali?
Ladan aure an bani na yi godewa. Ladan aure ga mai rabo sa'a.
Ladan aure aka baka kayo karɓa. Ladan aure a Hausa ga wani zance.
Ladan aure na ba da ya ta ciki na. Komai ma ya faru kin ji ƙarshen zance.
Ladan aure ka ba da ya ta cikinka. Kuma ya faru karkace da ni ga zance.
Ke uwar gida matso, zance nake miki, zance na waƙar kiki.
Me za ka ce da ni? Aure ne kake nufi, yanzu ka yi mallaki.
Karkita da hankali, kar da ki bata hawayenki, ki yo mini dan biki.
Auren da kai hari, ba wanda zai hana ka ne, kaga ka yi dace.
Ladan aure an bani na yi godewa. Ladan aure ga mai rabo sa'a.
Eh, yanzu me za ka ce ka ba da ya ta cikinka? Ganin ka shi ya fi.
Ba wai haka shi yafi, ba kuma haka laifi, halitta halaka shi yafi.
Da za ka ji zance na da ka bani takarda, in tafiya ta za ya fi.
A'a ki dakata, a'a ki dakata, haƙuri Allah ya ce.
Ladan aure ka ba da ya ta cikinka. Kuma ya faru karkace da ni ga zance.
Auren da kai ne, mamaki nake ta yi, ka auri 'yar da ka haifa.
Aure sunar ma'aiki, na yi babu shamaki, guji zancen da kike fa.
Zance dole ne in yi, tunda ka haɗa kishi, da ni da 'yar da na haifa.
Auren da na yi halak ne, kafin na yoshi ma, ina an tantance.
Ladan aure aka baka kayo karɓa. Ladan aure a Hausa ga wani zance.
Duk abin da ba haram ba, ba zai zamo tsiya ba, addu'a ki zafafa.
Ka ɗauke min ɗiyata, ka raba ta da gidansu, ka hana ta sakewa.
Matan mutum kabarinsa, inda ilahu ya kaisa, nan za shi tsayawa.
Su da ke na ce da kai, kunya ka ji kai da kai, zance na ya azance.
Ladan aure na ba da ya ta ciki na, komai ma ya faru kin ji ƙarshen zance.
Ladan aure aka baka kayo karɓa. Ladan aure a Hausa ga wani zance.
Ladan aure an bani na yi godewa. Ladan aure ga mai rabo sa'a.
Ladan aure ka ba da ya ta cikinka. Kuma ya faru karkace da ni ga zance.
Umma, ni aure nake so wallahi.
Yanzu Nabila, bushewar idon naki ya kai ki irin wannan babban magana a gaban babanki da ni, Nabila?
Umma, ki yi haƙuri. Na san na yi laifi. Amma dan Allah dan Annabi ki fahimce ni. Umma, na san ban taɓa rasa komai ba. Duk abin da nake buƙata kuna mun. Amma a yanzu ina cikin babban matsala. Kuma ku kaɗai za ku iya ku share min hawaye. Dan Allah dan Annabi Umma. Idan har ban samu na yi aure a yanzu ba, komai ma zai iya faruwa da ni. Ban zubar muku da mutunci ba, ban zubar wa kaina mutunci ba. Amma a yanzu Umma.
To Nabila, ke kin taɓa kawo wani man hana ki auren shi ne?
A'a Umma, babu ne, babu kowa, babu wanda yake zuwa wurina. Ni kuma na gaji wallahi. Aure nake so na yi.
Yanzu duk cikin mutanen ki ba wanda ya taɓa cewa zai aure ki?
Ba ni da kuɗi, Umma. Ba ni da wani tsayayye.
Yanzu abin ta gaya mai kenan.
Wallahi abin da ta faɗa kenan.
Gaskiya na tausaya wa yarinyar nan. Matuƙa da gaske. Sai dai ta yi matuƙar burge ni ba don komai ba saboda yadda ta yi ƙoƙarin ta ga ta kare mutuncin kanta, ta kare mutuncinmu. Kuma kin san wannan abin nata sai yanzu ya sa na nutsu sosai, wato na yi la'akari da yawan shekarun yarinyar nan, wanda duk mace wacce ta san abin da take, in dai ba wata jarabta ce daga Allah ba, bai kamata a ce yarinya kamar wannan ba ta gidan mijinta ba.
Wallahi abin da ta ce sai kaga yadda take magana ma. Wallahi na tausaya mata. Amma kuma jarabawa ne kawai daga Allah. Yarinyar nan na tana tun da ta gama secondary school take so a yi mata aure. Ni kuma ban taɓa ganin wani saurayi ya zo sallama yana sallama da ita a wai saurayin ta ban taɓa gani ba.
Babu komai. Ba da daɗewa ba zan aurar da ita in Allah yadda.
Za ka aurar da ita? Ha, ni fa ba zan yadda a kasa min yarinya a dinga tallanta ba. Sai ka ce goro? A'a.
Alai na fiyo. Alai na fiyo.
Ah, Ahmad.
Tunanin me kake haka?
Wallahi Ahmad, matsala ce kawai ta iyali, matsala ce ta gida. Jiya jiya nan yarinya ta same ni ni da mahaifiyarta, ta ce in ba mu aurar da ita ba za a samu matsala.
To matsalar ta mu ta zo iri ɗaya kenan. Abin da ya sa kuma nan ka jira ce ina so nan kanki. Wato ni samari ne suke zuwa wurin yarinya nan Nafisa. Amma duk wanda ya zo da ka ce mai ya fito magana aure sai ya gudu ba zai ƙara dawowa ba. An yi haka wajen su uku. To shine abin ya ɗaga min hankali ya ce ba zan zo neman shawara wurinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mafita tunda babu ma'auri sai dai addu'a.
Da na je ma aiwa ƴar tawa addu'a cewa aka yi ni ɗin mata nawa ne, sai na ce mai mata ta ɗaya. To kaga inda aka samu matsala kenan. Idan ni na zauna da mace ɗaya, sauran matan kuma da ba su da aure wa muke so ya aure?
Gaskiya ne. To in haka ne ni na samu mafita. Kawai ka yi haƙuri wannan ƴar tawa in baka ita ka aura.
Eh, zan iya auren yarka, amma idan na aure yarka ni kuma tawa yar kuma fa sai in sata a gaban na kallo.
Sai a yi addu'a.
A'a, idan na aure taka kai ma sai ka aure tawa. Dama ni ta ce duk wanda na bata ta karɓa.
Sai dai amma na san za mu sha surutun jama'a.
A'a, magana kan ai za a yi ta. Amma abin shi ne tunda dai ba saban Allah ba kai ba, ai komai ya zo da sauƙi. Yau gashi ma muna da maganin matsala muka bata duk ta daibebe mu. Haƙuri za ku yi. Mun riga mun yanke hukunci saboda haka Allah ya nufa. Wannan ita ce kaɗai hanyar da za mu yi magance matsalolin da ke cikin gidanmu.
Amma ba ka jin cewa taki kuke ƙara wannan al'amarin, Alhaji? Yanzu saboda Allah da Annabi, da hankalinku da tunaninku kuka zauna har kuka iya yanke wannan hukuncin, ko kunya ba kwa ji?
Ya kike so mu? So kike mu zuba musu ido muna kallon sai su lalace? To bari in gaya miki wani abu. Wannan abu ba akan mu aka fara ba. Ba a kanmu aka fara mutum ya ɗauki yarsa ya ba abokin shi ba.
Yanzu wannan abin da kuke yi, ba kwa ganin cewa mutane za su ringa kallon ku a matsayin marasa kunyan duniya? Waɗanda za a iya buga labarin ku a shafin farko na littattafan marasa kunya?
Subhanallahi. Ashe baki da labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri 'yar abokinsa?
Kar ka sake haɗa kanka da manzon Allah, domin duk mutum na ƙwarai zai so ya haɗa zuri'a da shi.
Ba haɗa kaina ne da shi ba, koyi nake da shi.
Yanzu fi sabilillahi Alhaji, Nabila za a ɗauko a kawo min ita a matsayin kishiya? Kar ka manta fa Alhaji, da ni da uwan Nabila Hajiya Laila ƙawayen juna ne mu fa. Sannan su kansu yaran nan ƙawayen juna ne.
Wannan wani irin al'amari ne, Alhaji? Dan girman Allah kar ku bari wannan al'amari ya tabbata, ka janye maganar auren nan.
Wannan kalmar kishiya shi ke sawa ku jahilci abin gaba ɗaya. Amma abokiyar zama ce, kinga ba gudu ba ja da baya. Idan kika gaba a auren nan ba, sai dai in yaran ne suka ce ba sa so. Na gama magana akan wannan.